Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau ga mun zo muku da wani sirri, ainihin sirri na kashe magana, ko kuma in ce sirri na ainihin wato rufin baki. Eh, ƙwarai da gaske. Insha Allah wannan sirri, dukkanin yadda magana ta kai, ko kake gudun kar a tozarta ka, ko kake gudun wato kar wani abu ya faru ko a sani da sauransu. Eh, to wannan sirri yana da matuƙar amfani wannan ɓangare insha Allahu ta'ala. A yadda ake wannan sirri, a rubuta shi ake. Wannan hatimi kamar yadda kuka gani, to ana rubuta shi ne. Duk inda hakurin nan yake ƙarshe kenan, to ana rubuta sunan wanda ake so rufewa bakin, ko kuma wanda yake tashar da fitina, shi ne ake rubuta ainihin sunansa a ciki insha Allah, ko kuma wanda ake so a rufewa baki. Amma fa kar a yi akan abin da yake ba na gaskiya ba. Dukkanin wanda zai wannan sirri, to ya tabbata cewa yana da gaskiya akan al'amarin da za a yi shi. To idan an rubuta, ana so kafin ya bushe sai a samu garin karara. Garin karara. Ita garin karara shine mai ainihin ƙaiƙayi ɗin nan, sai kuma mi'atu sa'ila. To su ne ake sawa a kan wannan suna da aka rubuta kafin ya bushe. To in an sa shi kenan insha Allahu sai a naɗe, sai a je a samu babban dutse a bayan gari, sai a danne wannan laya. To insha Allahu ta'ala duk yadda magana take insha Allah an kashe ta kenan, an kulle ta kenan. Amma dai gargaɗin da muke, kar mutum ya yi akan rashin gaskiya. Mutum ya tsaya yi abinsa tsakani da Allah insha Allahu ta'ala.